Mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata, mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya.
Na gode da wannan ƙudurin taki.
Dankali, ashe abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa, a bakin wawa akan ji magana, abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba.
Na shiga bayan gida na yi alula, na fito na tarar da ita haka. An yanka ta, ban san daga ina aka shigo gidan da aka aikata haka. In dai ba aljanu ba ne, babu mutumin da zai zo ya shigo gidan nan na kulle ko ina a ce haka ta kasance wallahi.
Ba ka da mafita, amma tabbas kai kashe matarka.
Shi ma sai an kashe shi Allah. Ai dole ne yadda ya kashe min ƴata, babu abin da zai hana shi ma ba za ka yi ba.
Wallahi ɗana Amar ko kiyashi ba zai iya kashewa ba. Balle kuma matarsa Sadiya, wallahi ƙarya ake masa.
Ni na kashe matata da hannuna.
Wannan da me yayi kama, tunda bayan tiya akwai wata caca.
Ango, na ce ango ne, ango, na ce ango ne.
Ango.
Idan kika tursasa ni, sai dai in faɗa miki ƙarya.
To ai shi shaye-shaye ne kawai illarsa. Shaye-shaye ita ce hanyar farko da take ingiza mutum wajen aikata manyan laifuka, ciki kuma har da kisan kai.
Ita ce ta gan shi ta jajirce tana son shi, ko ko a'a shi ne ya ganta ya jajirce yana son ta, ko ko a'a an haɗa su aure ne?
Objection, mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda ake zargi.
Ango, ango. Giga maga kenan, wai maza auren maza, hukuma tana tuhumarsa, mutan gari suna zunɗansa, an kaɗa an raya, an kasa sanin gaskiyar lamari, amma fa inda ta siriri nan take tsinkewa. In ana cin ɓaure a bar tona cikinsa. Shiryawa Abba Kabugawa, ɗaukar nauyi
Abdulrazak Sultan,
ba da umarni gwani na gwanaye haziƙin darakta
Saina Ali Muhammad bin Ali.
Ango, ango, ku tare mu a kasuwa.
Gaskiya zamana ni kaɗai ba zai yiwu ba tare da wannan yara. Ban iya abinci ba. Ya zama dole sai na nemo abin da zan bashi. Sannan bai dace a ce kullum in zan fita in bar shi a gida ba, sai dai in riƙa tafiya da shi bakin ruwa. Rayuwa ba za ta yi wa haka ba. Da alamun yaron nan yayi kashi.
Gaskiya ni ba zan iya aikin kashi ba.
Ai saboda baki taɓa haihuwa ba, shi yasa kike faɗin wannan kalmar.
To sai me? Dan an sake ni daga gidan da ba a damu da sallah ba.
To ba da ni bare na dan shege.
A duk lokacin da kake karanta Qur'ani ina samun kwanciyar hankali kuma ina jin daɗi sosai.
Baba, me yasa kake kai ni masallaci amma kai ba za ka bi, sai dai ka jira na yi ka fito ka ɗauke ni?
Me yasa kake faɗa min wannan magana?
Saboda ina son ka babana, ba na so Allah ya ƙona ka sakamakon wulaƙanta sallah da kake yi.
Ai wannan ɗana ne.
Ɗana da ni kaɗai ya saba, kuma bana buƙatar ya ƙara sabawa da wani.
Ka rufa min asiri don Allah.
Wallahi hukuma ce ta raba.
Sai dai neman sauƙi kawai gurin Allah.
Cuta in ba ta mutuwa ba ce, in aka zo wajenka an warke.
Don Allah ku yi min uzuri, ku duba dangantakar da ke tsakanina da mahaifina.
Anya kuwa kuka shine mai da al'amari ga Allah?
Bai kamace ki ba.
Ki daina kuka mama, Allah ya ji ƙanshi.
Yau za ka dawo daga rikiyar ɗan adam. Ɗan adam babu mai iya masa sai Allah.
Ku iya ku ce min kawai a'a kun gaji da zama.
Tun da kika zo gidan nan ban taɓa ganin kai aiki ba sai yau.
Network ɗin ne ya dawo.
Na yi matuƙar sa'a, sai dai kawai in yi wa Allah godiya.
Me kake nufi?
To shikenan, za ki tafiya gidanku, na saki.
Saboda me?
Inna lillahi.
Ki yi haƙuri.
Allah baba. Ki shigo Umma.
Kada ƙaunar da kike yi wa Muhammadu ya sa ki mallaka wa kanki abin da ba jininki ba ne, na san kina son shi.
Allah Ubangiji, na roƙe ka, wannan bawanka ne mai tsoronka, mai ibada, mai yawan sadaka, mai ƙarfafa addininsa. Allah, da mulkinka, don fiye halitta Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kare shi daga dukkanin sharrin magauta.
Amin.
Wallahi Jalila, kina bani mamaki. A gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Wannan irin yadda da kama mijinki ta bai yawa.
A yanzu rayuwar da muke ciki, duk wata ƴa mace da take gidan mijinta ya zama dole ta ba mu zuciyarta haƙuri akan kishi. In ma har za ta yi kishi, to ta yi koyi da matan sahabbai. Don haka kada ki ƙara kan maganin mijina, ba na son ji.
Aljannar Mace. When you're blessed with devoted, disciplined, obedient, supportive, and sympathetic wife. Aljannar Mace.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sanda zuwa. Allah, na gode maka da ka damun da mijina da lafiya. Allah Ubangiji ya ci gaba da kare min kai daga dukkanin abin ki.
Karki manta, tausayi da amana su suka haɗa mu, sannan kuma su ne a cikin zamantakewar mu. Ki ɗauka cewa kullum Khalid mai tausayin ki ne. Ni ban baki da lafiya shi ne ke kama ɗauko cutar ma a sa a jikina. Kwarai.
He loves his wife passionately, but his biggest shortcoming is his inability to resist temptation.
Yanzu yayi irin sakayya da zaka yi wa Anti Jalila kenan?
When matrimonial home becomes fornication. Aljannar Mace.
Yarwa Allah, lafiya kika shigo min gida? Ba sallama ba magana? Kin samu waje kin zauna?
Lafiya ƙalau. Mijinki ne ya min ciki. Shi ne nace bara in zo in sanar da ke, idan na haifa mai ɗan shegen da muka haifa tare, sai in kawo ki ki ci gaba da rayuwa.
Allah sarki. Allah ya soke ki lafiya. Na yi matuƙar farin ciki. Kuma muna buƙatar yaro a cikin gidan nan. Musamman ma a ce ki haifi ɗa namiji. Kin ga na samu gudan jininsa. Na gode. Ina shiga kicin.
Unleash destructive consequences into a person's life. Tima Movies presents Aljannar Mace. Aljannar
Ina, me kika zo yi a gidana?
Dole asiri ya zama dole in tona, sai na yaɗa kowa ya ji wallahi.
Faɗa min menene ke damu?
Ko da ma wani abu na damun ki, na san ba za ki faɗi ba.
Kin ga yadda kika lalace, kika yi baki, kika canza halitta gaba ɗaya?
Khalid ne.
Khalid?
Wawiya, kin zauna namiji sai cutan ki yake ta yi? Wai ke mai biyayya aure, ke mai son shiga aljanna ta hanyar miji. To tun wani gare ki ki farga. Kina mutuwa zai mance da ke, ko wata 2 ba za ki ba, zai ɗauko ta ya saka ta a cikin gidan nan.
A Fatima Dan Borno movie produced by the Kannywood young and zealous scriptwriter Jamilu Nafsu. Written by Fatima Garba Dan Borno.
Anti Sadiya, wurin mu ɗaya uwan ɗaya da Sadiya. Wani irin laifi ne mijina?
And directed by Alfazazi Muhammad. Watch Aljannar Mace, coming soon.
Rita! Rita!
Kawo Balu, je ka kwanta. Kai ma sai na gaya maka? Je ka kwanta, baby. Kada ka damu. Me yasa ba za ka shaƙe ni ba sai na fuskanta? Ka faɗa soyayya da ni a makance? Haka ne? Sai da safe, baby.
Rita, ina so ki ga mu abu ɗaya. Da fara Manju ne, sannan Gomez, yanzu kun Pinku?
Sinihal, tun da daɗewa mun riga fa mun yi wannan maganar da kai. Gomis tare da Manjit karatu ne fa ya kawo su cikin gidana. Sannan kuma daga ƙarshe ni da kaina na aurar da su.
To shi kuma wannan Pinku ɗin fa?
Baban Pinkiu shine wanda ya ɗauki nauyin wannan marainiyar Richa da take tsaye a gaban ka, ina fata ka gane. Saka alkhairin da aka min nake yi.
Wow! Oho, wato ko kin zama wali ya kenan ko? Me saka alkhairin da aka yi mata? Kin je kin ɗora wa mutane aure saboda sarranki. Wato saka alkhairi. Kenan haka ne yasa kowanne wata kuɗaɗe suke sirarewa a lissafin bankin mu ko?
Kuma dai menene, ni ce mai kula da ajiye kuɗi.
To na gode. Alfarma kike yi min. Anya ko Richa kin san manajan yanki na rukunin HRA?
Ai su waɗannan su ne kasa su. Saboda na ƙi yarda na cika musu muradin su, wannan dalilin ne yasa suka yi rubutun matanci a gare ni. Da zarar sun ga mace tana zaune ita kaɗai sai su duro kanta kamar wasu mikiyoyi. Watan shedanu ne su.
To menene yasa baki aure ni ba eh?
Zan yi hakan. Daga lokacin da ahalinka suka daina yin tunanin cewa za su canza ni. Daga lokacin zan yi hakan.
Wannan shine hukuncin ki na ƙarshe?
Eh, shine hukunci na na har abada. Shagali.
Kai! Rufe mana baki! Shiru na ce ku shigo! Ku shigo na ce muku maza! Maza na sauri ku shigo ku duba ko ina! Rufe mun baki na ce miki! Shiru na ce miki! Banza! Ki rufe baki da sauri! Zan ba ku tsare miki harshe idan ba ki rufe baki ba ke shiru na ce miki!
Waye kai? Cika ni ce maka, ka cika ni mana.
Maza na so! Wai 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 wai! Rufe mun baki idan ba ki rufe baki ba ranki zai bace. Dakatar Allah banza kawai sha sha sha.
Thank you. Thank you. Wane ne kai? Waye kai? Na ce wane ne kai?
Gobe wanda yake hana bacci ga dukkanin 'yan sanda na yankuna shida na garin Birhan Mumbai.
Gopi Jaiswal. Amma ban na yin hakan a ranakun Muharram da ranar jika gunkin abun bauta Ganesh. A kowace shekara tun da Kalaba zuwa Kalwada, ni nake juya dukkan birnin. Ba iya kwamishinan 'yan sanda ba, kin gane? An riga an yanke hukunci. Daga kwamishina zuwa minista. Dukkanin sai da izini na suke iya farmakan yankin Gopi, sai na ba da umarni. Amma ɗan sandan ya zo ta kwalkwalina ne ba tare da izini na ba. Sannan bayan haka, aka samu rikici. Rikici saboda an shege ɗan sandan. Su kuma wawayen karnukan sai bi na suke. Kasuwanci na ya daƙile saboda wannan maciyin amanar.
To yanzu, ni menene zan iya yi?
Kuɗi nake so.
Kuɗi kuma?
Ƙwarai kuɗi. Ina so a saki kayana a cikin sa'a 48. Wanda karnukan kwastam ɗin nan suka kama. Kuma kuɗi suke buƙata, kuɗi. Idan ba a saki kayan ba, zai kasance tsawon kwana 2 babu hutu a gurin 'yan matan Mumbai. Ina buƙatar miliyan 5 cikin gaggawa.
Amma kuɗi masu yawa haka? To daga ina zan samu?
Ke kifanya ce, kifanya a cikin tekun kuɗi. A kowace rana kina canza da miliyoyin rofi. A cikin waɗannan ɗin koyan miliyan 5 nake da buƙata. Haka ne kadai zai sa na saki balu ɗinki da finku ɗinki.
A'a, ba zai taɓa yiwuwa ba.
To idan haka ne Gopi ba zai taɓa barin balu ɗinki da finku ɗinki a raye ba.
Kuɗi fa ba na ba ne, na banki ne. Ta yaya zan iya musu bayani?
Kawai ki ce an yi fashi na miliyan 5.
Oh! Zan rasa aikina idan aka gano cewa da ni aka haɗa baki aka yi wannan cutar.
Kada ki damu. Karanta wannan.
Bindiga ta cike da alburusai na riƙe ta a hannuna. Kuma ke ce wacce zan fara farmaka. Idan har baki jefo min waɗannan kuɗaɗen ba? A'a. A'a. Kuɗaɗen mallakin abokanan cinikayyanmu ne. Sun yi matuƙar yadda da bankin namu. Idan haka ta faru da wani ido zan kalle su.
Wannan abokan cinikayya wace da? Ke fa kifanya ce, kifanya. A cikin tekun kuɗi. Kasancewa ki kifanya baki sani ba. Daren kowace mace, idan har ruwan teku ya kasance a cikin takardar kuɗi babu wanda zai ce na sani. Abin da zaki kawai shine daga cikin tekun miliyoyin kuɗaɗen nan, kawai ki cillo kullum miliyan 5 waje, ki cillo su kawai. Zan yi tafiya. Zan zo bankin gobe. Miliyan 5 ɗin ta kasance a kintse.
A'a, ba zai yiwu gobe ba. Ka dai ƙara min ko da rana ɗaya ce.
Shikenan. To jibi, ƙarfe 11 daidai.
To.
Idan kika yi abin da bai kamata ba, na rantse da mamata. Dukkanin harsashe shidan da suke cikin wannan bindigar za su ratsa ta tsakankanin gashin garki su fice fit. Gopi Jaiswal babban tagadari ne kuma mugun mutum ne.
Hello? Hello, ofishin 'yan sanda ne?
Kware muna jinki madan ya kai.
Yalla bai.
Alo? Alo? Alo madan?
Ni ma tun da safar na zo wajen nan na gama da Rici ba kamar yadda na saba ganin ta ba. Nakan kai mata kofi sau huɗu, amma yau kwata-kwata ta ce ba ta buƙata.
Malam Temur yana nan?
Kwarai, ƙwarai ma kuwa, ina wajen. Ni, madan, ni ne Temur. To, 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 ba damuwa, sai an jima. Yaya kike, madan Rica? Yawa, to ba ni.
Karɓi.
Yakwa. Na gode sosai, na gode. Madam, me yasa kuma za ki bani waɗannan? Kuɗin da na cire na bai wuci lak 10 ba. Ragowa abin da ya rage min lak 1 kacal. Idan kika ban haka, kin ga bankin ku ya rasa lak 9,000 kenan.
Yi haƙuri.
Ah. Ina fatan da kina cikin lafiyarki. Ki samu ki gwada cin ayaba kowace rana, za ki ji daɗin hakan sosai. Za ki dinga jin daɗin aikin ki sosai. Yawa kenan, ki huta lafiya. To yan uwa, kuma ku kasance cikin da daɗin rana, sai an jima ku.
Jefo kullum miliyan 5 ɗin.
Ina Pinky yake?
Ki kira Pinky ɗin naki.
Hello yaya.
Pinky, kana ina?
Ni da kawu Balo mun da gida tun da daɗewa.
Shikenan, zan kira ka anjima.
Ta yarwa.
Kin samu gamsuwa? So ba ni kuɗin.
Ina wasiƙar?
Kai, me yake faruwa ne? Me yake faruwa cikin wajen nan, eh? Kai, ku dudduba.
Kai, maza da mota mu je, ku taho, ku taho mu je da sauri.
Wancan!
Rica, Rica, me yake faruwa Rica? Rica, ki yi magana.
Mu je, ke mu je, ka taka motar sauri.
Dan Allah ku dan yawa ga yake, dan Allah ku taka mota mu je da sauri.
Rica, me yake faruwa?
Rica, me faru?
Siyal! Wancan mutumin shine ya ɗauki kuɗi akan kantata.
Me?
Kai! Waye maza kuma za daga nan mana ba sai na zo na alburu ka.
Rica, ku zo da ita. Pinky, maza kira likita. Kina lafiya Rica? Rica, Rica, Ramsin, wani ya saci kuɗi ya fece, maza ka fita ka je ka kamo shi.
An ce ma ga maza da wannan wajen, kuma da sauri, kuma ma ya fece.
Mago,
Idan ma kuma za ba za mu harbe ku kuma.
Muje, muje, muje. Muje, tura shi Allah, muje, muje, muje.
Ka zo ka tura da Allah. Ku ya guri da Allah ya labai. Wayo, kai. Ku ya guri, na ce muku da Allah ku dakata. Kai, ga zina fa. Wai. An duba wancan ɓangaren. Barka labai.
Salam ya labai, barka dai.
Barka da labai.
Yalla bai. Fahi da kisan kai aka yalla bai.
Wane lokacin?
Mintuna 11 da suka wuce.
CCTV.
Suna can suna duba.
Ku duba komai da komai, ku haɗo bayanan, kada ku kuskura a samu matsala.
Yalla bai, ga manajan nan.
Ƙwarai yallaɓai, suna na Sinha.
Oho, kai ne Gujarati?
Kwarai.
Kana farin ciki da gani na ba? Me kake aikatawa?
A ni lafiya nake, amma lafiyar Rica.
To amma me yasa ka zo eh?
Me?
A ina nufin a ina aka haife ka, wai yin kai mutum ne ma kamar kowa kuwa? Ko dai kai din girgirarre ne wanda aka yi wahayinsa ka zundumo daga sararin samaniya ka faɗo nan duniya. Shikenan, ga mu sunanka da sunan mamanka da sunan ƙauyenku. Wataƙila hakan ya sa na gano wai shin kai mutum ne ma kamar kowa kuwa?
Eh yallaɓai, suna na Sini ya al'amuru Fara.
Aha, da kyau. To ni kuma baraka da sunana.
Ni ne DG Gohil, DCP na ɓangaren kama masu laifi. Ina 'yan fahin suka yi to?
Fecewa suka yi suna karɓar kuɗin.
Kwarai ko yallaɓai, Risha Maratiya ita ce akan kanta.
Ok, to ita ma za ta iya gaya min sunan gyatumanta?
Kamar ya labai.
To kenan na ji manta. To yanzu waye zai gaya min sunan ki?
Richa na ce.
Richa, Richa Marfatiya. Daga nan kuma sai me ya faru eh?
Yallaɓai, ba ta da lafiya.
Babu wannan magana, dole ta ragal da da damaya ne ko ba haka ba? Ni ba kawai ƙananan tambayoyi nake mata wanda ba su wuce na yan firamare ba. Bayan da haka kuma menene abin da ya faru tun lokacin da ya zo da safe? Maza ki gaya min, ina sauraron ki.
Yallaɓai, mutumin ya zauna a can gurin sannan yana ta kallo na.
To maza yi min bayani, yaya kamanninsa yake?
Yallaɓai, ba na jin daɗi sosai.
To, na ji wannan, sai kuma me?
Yallaɓai, ya tsaya a wajen kantar da nake sannan ya yi min barazana.
Citti! Fawar!
Yallaɓai.
Ka ji wannan hedar?
Ƙwarai yallaɓai.
Sai kuma me?
Ya zaro bindiga. Ya saita ni da ita.
Da hannun hagu ko da hannun dama?
Yallaɓai, na ga ba wata matsala da hakan.
Na ji babu matsala, to amma me dalilin da yasa baki kalle shi ba eh? To maza ga min, yi din haɗaɗɗe ne kamar ni ko kuma kamar wannan na kusa da kai? Cire hula kadala. Da kika kalle shi kamar Fawar yake ko kuma kamar wannan saurayin Sinihal, yaya kika gani?
Yallaɓai, gaskiya na faɗa ma. Ba zan iya tuna komai nasa ba saboda kwata-kwata yanzu bana jin daɗi.
Yallaɓai, bari mu je mu duba CCTV. Ma'aikatan sun zo yanzu.
Yallaɓai, tun je CCTV kyamara kai take.
Aka yi kuma? Fawar! Ina da buƙatar ku ƙara duba min ko ina da ina. Kwamfutoci na musamman, monitor da mouse, yanzu yanzu nan ku naɗo min bayanansu.
To yallaɓai.
Yallaɓai, na faɗa ma ba zan gane kamanninsa ba.
Na riga da na gano shi, amma yanzu ina son ki min bayani akan nawa ne adadin abin da ya zo ya karɓa a bankin.
Me?
Yanzu ki gaya min nawa ne adadin kuɗin da kuka rasa.
Magana gaskiya yallaɓai, ni ban ƙirga ba, da haka ban san ko nawa ba ne.
Na gane to, amma ki kintace mana.
Za su iya kaiwa kusan miliyan 50.
Me kika ce?
Miliyan 50.
Jar uba, karo miliyan 50.
A yau ne aka samu wasu 'yan bai suka shiga babban banki da ke garin Mumbai, hallau kuma suka yawan gaba da kimanin lak miliyan 50, yayin da 'yan sandan Mumbai suka gagara yin komai a kai.
Har yanzu ba mu samu bayanai ko ɗaya ba akan waɗanda suka aikata wannan fashi. Sai dai wanda ya ɗauki wannan bidiyon ya faɗa mana cewa 'yan fashin sun zo ne a cikin mota. Motar ta iso ƙofar bankin ne misalin ƙarfe 11 daidai. Amma muna so masu kallo su kalli wannan bidiyon sosai, ko za su iya gane wannan mutumin? Waɗansu sun ce wannan ɗan fashin ba kowa ba ne face uban daban ƙasa da ƙasa Gopi Jeswal.
To wai ma, me dalilin da yasa aka heke CCTV kyamarar tun jiya eh?
Yallaɓai, gabaki ɗaya ban san hakan ta faru ba kwata-kwata.
Me yasa?
Zancen gaskiya yallaɓai, bari mu faɗa ma, dukkanin na'urorin tsaron namu tsofaffi ne, ba na zamani ba, wani lokacin su da kansu suke kashe kansu. A yanzu haka ma na riga na shigar da korafi a kansu a babban ofishinmu.
Yallaɓai, barka da zuwa.
Ni zaman ka, zauna, zauna maza.
Ofisin 'yan sanda marasa tunani.
Kai mu ne marasa tunanin, na ci kai.
Wai me kuke yana ne eh? Na Allah ku ɗauke ku ban nan wajen da hi. Ku je ku rake a wani wajen ba a nan ba. Ok, yarinyar da mu ne waɗanda muka bincike ta da farko, kuma abin da ta ce mana hi ne ita bata ga fuskar ko da mutum ɗaya daga cikinsa ba. Me kake tunani a kai to?
Yallaɓai, shine abin da ban sani ba. Amma bayan wannan abu ya faru, yarinya abar tausayi ta yi matuƙar tsorata.
Fawar, kana jinsa kuwa? Saboda wannan mata fa banki suka yi asarar miliyan 50, amma ka zo kana gaya min wannan magana banza eh?
Na ƙalubalanci hakan cikin girmamawa yallaɓai. Amma fa bata da lafiya kuma har yanzu ma haka. Har yanzu yarinyar nan tana can tana bacci saboda maganin da aka bata. Ta yi matuƙar razana da abin da ya faru.
Kana ƙarfafa gwiwa da yawa a kanta. Me yasa?
Budurwa ta ce ita ɗin, ita ce wacce zan aura.
Fawar!
Yallaɓai.
Ka rubuta wannan bayanan nasa. Alo, ya aka yi Mr. More? Aha! Ka gaya wa Mr. Patil zan zo yanzu.
Gopi Jaiswal mutum ne da ya shahara a duniya bayan shuɗewar Dawud Ibrahim. Yana da shugabanni wanda suke saka yi saka bama-bamai wanda suke zaune a garin Dubai. Abu Salim da kuma Babu Bajirangi su ne waɗanda yake kasuwancinsa da su. Sannan kuma mutum ne da ya ƙware wajen harƙallar miyagun ƙwayoyi, cinikayya baƙaƙen kuɗaɗe, Hallau kuma ana bashi kwangilar hikan mutane kamar yadda muna da ajiyayyu masu laifi guda biyar, kidnappers guda takwas. Sannan da akwai kisa-kisan ubannin dabobi guda 30 da ke hannun jami'ai, wanda duk suna haɗaka ne da Dubai. Daga shekarar 2014 an danka wannan kes da kwamanda da ke garin Nepal. Daga shekara ta 2014 zuwa da 17 an mai da shi zuwa Karachi da ke
Ya isa haka. DCP Gohili.
Yes, sir.
Ina son a kawo min Gopi nan da awa 28.
No problem.
Ina ji, Sanihal.
Yaya jikin naki, Richa?
Ai yau dai ina ɗan samu sauƙi.
Yanzu fitowa ta kenan daga police station. Sun yi min binciken kwakwafa har na tsawon awa 2. Wannan shashashan DCP Gohil zargin me yake yi ni da ke?
Menene kake faɗa haka?
Za su zo wajenki domin su ɗauki bayananki, kin gane? Menene fa, Richa?
A'a Sinihal. Na faɗa ma ban da lafiya kuma har yanzu ban da lafiya. Ji nake ga baki ɗaya kaina kamar zai fashe, ina matuƙar shan wahala. Sinhal, don Allah, me zai hana ka faɗa wa 'yan sanda cewa gabaki ɗaya bana jin daɗi?
Eh, na faɗa hakan ne ma yasa ba za su zo yau ba, amma gobe ko jibi dole za su zo su samu bayananki. Richa, Richa, kina lafiya kuwa?
Kaina ne yake mugun sarawa. Ina ga ba zan samu sauƙi ba, dole sai na samu na ɗan rintsa. Sinihal, don Allah, za ka iya bari an jima in na huta ka kira ni sai mi wayar?
Sai an jima, ki kula min da kanki, Richa.
Sai an jima.
Waɗannan kuɗin masu yawa haka fa.
Ƙwarai, kuɗi ne masu yawa. Na shafe rayuwata ina tara su. Na zo wannan gari shekara 10 da ta wuce. A lokacin na fara neman aiki, amma sai na ƙi samu. Hakan ya sa na sha wahala. Ka san me yasa, Finki? A cikin wannan gari kawai ana mutunta ka ne, ba don komai ba sai don dukiyar da ka mallaka. Ko ina na je a wancan lokacin korata ake yi. Saboda a wannan gari mutum ba shi da wata daraja, daraja ita ce kawai kuɗi.
Kenan yanzu kina nan a yadda kike, to ya batun kuma doka da oda?
Me wata doka kuma me wata oda? Kaga Finki, a cikin wannan gari doka ɗaya ce kawai. Fashi da makami, haura gidajen mutane, kisa da kisan kai, da kuma danne na ƙasa da zalunci. Fanki, abu ɗaya ne yake da daraja a cikin wannan gari. Kuɗi. Ko ba gaskiya nake faɗa ba?
Ƙwarai haka ne ruwa. To amma me yasa kike karɓo waɗannan kuɗaɗe masu yawa haka daga banki?
Ka san ɗan daban da ya zo kwana 2 da suka wuce, Gofi? Shi ne ya ce min dole sai na bashi miliyan 5 kafin ya sake ku. Bayan na fita aiki na dinga tunanin ta zan fitar da kuɗaɗen da zan bashi, waɗanda zan zare su daga cikin asusun bankin mu. Kawai sai idanuwa na suka kai kan kwalayen esin da aka siyo domin canzawa. Kawai sai na je na gaya Sinhal cewa waɗannan esin da aka kawo ba na yayi bane, ya kamata a maida su a samo mana na yayi. Saboda haka sai Sinhal ya maida alhakin canza esinan a kaina. Ya ce na maida su a kawo sababbin yayi wanda ake yayi a wannan lokaci. Daman wannan shine abin da nake so. Daga nan ne na san cewa na yi nasara. A ranar Sinihal yana tattauna da abokin harƙallarsa. Sai na kawo takardar fitar da abin domin ya samun hannu. Daga nan sai idanuwa na suka hango min makullin akwatin ajiyar kuɗaɗe. Cikin dabara na ɗauke wannan makullayen. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na kai aka yanko min mai kama da kubar. Daga ƙarshe dai kuba akwatin ajiyar kuɗaɗen ta zo hannuna. Bayan lokacin tashinmu daga aiki yayi, ma'aikata suka fara raguwa a hankali a hankali. Ni kuma ina ta kallon dukkanin wani motsinsu.
Daga nan sai na kira mutanen da za su ɗauki wannan esinan. Sannan na faɗa musu su zo daidai ƙarfe 6:30 domin su zo su ɗauki kwalayen esinan da za a canzo. Bayan na shiga ofishin Sinhal domin ɗauko takardun yarjejeniyar siyan esin, daga nan ne na sheƙe dukkanin wasu kyamarori da suke amfani a cikin bankin. Duk yana daga cikin shiri na na aiki Ragu ya samo min abin da zan ci. Bayan ya tafi ne maza maza na shiga ɗakin da ake ajiyar kuɗi. Na buɗe akwatin da wannan kubar da na kai aka yi min. Na dinga zuba kuɗaɗen a cikin wani tsohon kwalin AC da muke da shi, wanda suka kai kimanin rufi miliyan 45, wanda za su ɗauki esin sun zo daidai lokacin da na faɗa musu. Sannan suka ɗauki wannan kwalin esin wanda na zuba kuɗi suka sa shi a cikin mota. Bayan sun bar wajen ne na bayan su, na dakatar da su a wani ɗan siririn loko. Na gaya musu cewa matsala aka samu, wannan kwalin a motata za a sa aka sa shi a tasu. Daga nan suka ɗauko kwalin suka sanya shi a butin motata. Pinku, ka saurare ni ka kula sosai.
Ta.
Pinku, na yi matuƙar shan wahala kafin na kawo waɗannan kuɗaɗe nan. Kuskure ɗaya idan ka aikata zai iya lalata min dukkanin wani shiri na. Shikenan. Duk lokacin da 'yan sanda suka zo in ba su bayanai za su iya binciko wannan kuɗaɗen. Saboda haka, kai maza maza ka ɗauki waɗannan kuɗaɗen ka kai su gidana na Cankal, yi sauri.
Sayarwa.
Sauri na ce. Hello.
Sha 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 maciya mana. Gobe za ki shashantar. Kin sa ana nema na akan miliyan 50, wato kin cuce ni miliyan 45 ko?
Saurara Gofi, aiki na shine na jefo maka iya miliyan 5. Kuma na wullo ma. Wannan ruwan da kake yin magana a kansa dole zai bar wannan tekun.
Wannan ruwan mallakin wannan tekun ne.
Daren kowace mace idan har ruwan teku ya kasance a cikin takardar kuɗi babu wanda zai ce na sani. Ba shi ba ne abin da kake cewa Gofi? Ba fa kada ka sanya a cikin wannan tekun ba. Kai da kanka ka ce kifi ne.
Yarinya kin sa kanki a takwakiya, babbar takwakiya. Takun saka da Gofi zai kasance mai haɗari a gare ki.
Haba Gofi, na baka fa miliyan 5.
Sauran kaso 4.5 ɗin fa.
Ko ma 4.5 ne ko 12.5, wani abu ne da bai shafe ka ba.
Me ke nufi?
Bayan ka buga harƙalla da kake so a cikin wannan dare na mata, za ka yi tunanin da rana ma sake yi za ka yi?
Amma duk macen da ta yi wasa da hankali na a cikin wannan daren, to ana kiran da wannan cuta. Sannan kuma ana kiransu da hayinci. Sannan duk mutanen da suka cuci Gofi, kawar da su nake yi a doron duniya, ina fatan kin fuskanta.
Ba haka ba ne Gofi. Ba wani abu da za ka iya yi.
Yarinya za ki sheka dan sai na tarwatsa ki. Sai ki zo kina dafa kafafuwa na kina roƙona.
Kafafuwa na dai.
Wannan rana ita ce ranar da na fi tsorata a cikin rayuwata. Wannan mummunan abin da ya faru da safe, daga yin bincike sai shigar da rahoto a babban ofishi, da ƙarshe kuma ofishin 'yan sanda. Wayyo Allah.
Da kuma lafiyata.
Oh, haka ne. Zai fi kyau ki dan samu hutu.
Kana bani kulawa sosai ko? Me yasa gabaki ɗaya ba za ku watsar da wannan al'adun naku a kaina ba?
Dukkanin al'adu daga al'umma ne. Inda muke rayuwa. Kin ga ina so na fahimtar da mama ita ma. Faɗa min abu da. Ni kaɗai ne ya kamata na canja? Banda ke?
Ba na so ni na canza. Ba na son irin waɗannan maganar. Idan muka ƙara yi magana akan wannan abu, gabaki ɗaya mu za mu nisanci juna. Ta yacce ba za mu sake haɗuwa ba.
Wayo Allah, 11:30 yanzu, ya kamata in tafi. Ya kamata ki je ki huta, kin gane? Amma dan Allah ki tunani akan kalamai na. Dukkan mu biyun ya kamata mu canja saboda aure. Ba iya ɗaya daga cikin mu ba.
Good night.
Hello?
Ki bani kuɗi na.
Hello?
Ke ki saurare ni.
Kamar yadda ka buƙata, na riga da na baka miliyan 5.
To sauran 45 ɗin fa? Da suna na aka sace, saboda haka mallaki na ne. Katinan nawa ne, wasan nawa ne, sannan kuma ke ce kika yi nasara da kyau.
Kaga Gofar, wannan magana ake ta samun dama. Ko da a wani teburin, ko da a wani wasan, ko da a wasu kuɗaɗen. Shakka babu, ni ce zan yi nasara a kai. Kaga na ɗauki kaso 4.5 ne saboda ƙarfin zuciyar da na gwada a cikin wannan aikin.
Oh, haka ne. To idan haka ne, ki kasance mai ƙarfin zuciyar da zaki iya buɗe ƙofar gidanki.
Kawo Balo! Kawo Balo! Wane ne ya maka haka? Wane ne ya maka haka? Kawo Balo, ka tashi, ka tashi! Kawo Balo, Kawo Balo! Kai!
Wannan shi ake kira da mafarin tatsan kuɗaɗe marasa adadi, kin gane?
Da na so na kama. Amma yanzu ba kuɗaɗen da zan baka, sha sha sha.
Na rantse sai na shege danginki ɗaya bayan ɗaya. Sha sha sha, sai na mai da ke maskiniya. Kina matuƙa alfahari da ƙwarin gwiwarki, kina matuƙa alfahari. Ko, eh, yanzu kin gamu da ni.
Gaskiya dai wannan babban abu ne. Da safe an rasa miliyan 50, da daddare kuma an yi kisan kai. Saboda ke kadai, wasu da yawa daga cikin 'yan sandan Mumbai a yanzu haka sai rikice.
Yallaɓai, tun daga safiya mu ɗin ma.
Wane ne wannan yaron, eh?
Yallaɓai, ni ne Pinku.
To kawai sai dai ka ce yallaɓai Pinku, baka da sunan iyaye ne kai? Kai kawai kai ne baka da wani wanda kake tarayya da shi?
Yallaɓai, sunansa na gaskiya Faratmash Kalbiya Farasat Bat.
Suna mai girma.
Mu kuma a taƙaice muna kiransa da Pinku.
To na ji kenan, sai kuma me?
Shi ɗin ɗan Jamanagar ne. Karatu ne ya kawo shi nan. Shi ne muke zaune tare da shi.
Amma kuma mu bayanan da suke wajen ma ai kamar Mansuk ko? Manjut da Gomez su ma sai raye da ke a cikin wannan gidan, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne. Eh, ƙwarai gaskiya ne yallaɓai. Su ma zaman da suka yi a nan, karatu suka yi.
A lokacin da aka jefo gawar kawun naki, ina Pinku yake, eh?
Yallaɓai, saboda
Lokacin shi ya tafi yawo. Ya fita yawo ne shi yasa.
Ya yi tafiyarsa ya wace a wacensa da gaggawa. Kenan gangan jikin mamacin ce ta zo ta kwankwasa ƙofa, ke kuma ko kika je kika buɗe ko? Iye?
Ah, yallaɓai. Gangan jikin aka jingine a ƙofa. Ƙarin jingine ta ne na ji kamar an kwankwasa, kuma ina buɗewa sai ta faɗo jikina.
To ko idan kika ci gaba da zama nan kullum sai kin buɗe ƙofa kin ga wannan gangan jikin.
Me?
A ina nufin kada ku ce za ku fece daga garin Mumbai. Kun fahimta? Lallai ba ku san wane ne Gohil ba, kuma idan haka ta ƙara kasancewa, zan bayyana muku siffata, daga nan za ku gane ko ni ɗin wane ne.
Ina fatan kun gane.
Yalla bai, ga wanda muke nema can.
Maza mu bi shi mu kamo shi, mu je da sauri. Kai dakata, ka dakata muka ce maka, ina ne zaka je ne kai? Kai ka dakata, ka tsaya fa muka ce ma. To mu je, mu je, mu je da sauri.
Kai, maza ku kulle ƙofar. Mai gida, mai gida, an samu matsala. Mai gida, jami'an 'yan sanda ne suka biyo ni, da ƙyar na samu na tsero nan.
Me?
Ƙwarai ma ko yallaɓai.
Sha sha sha. Sai da na gaya maka kada ka fito, ba na gaya ma ba. Me yasa ka fito? Me yasa ka je?
Yallaɓai, wannan abin da suke mana yayi yawa.
Sha sha shan banza. Ka san adadin hadarin da ka jefa kanka kuwa? Sha sha shan kwamishina, mahaukaci yayi yarinya yanzu kuma kai. Maza yanzu ka fice daga nan. Ka tafi wajen ɗan uwa Asilan Asidafur. Ina?
Gurin ɗan uwanka Asilan bai ba?
Kai, ku tafi tare da shi.
To mai gida.
Ka tsaya a garejin ɗan uwa Asilan na 'yan watanni. Har sai abubuwa sun lafa ka fuskanta, sannan idan ka suke gaba wajen sai na ɗarke ka sha sha sha. Maza je ka.
Kuɗin mana.
Mummunan tambaya. Malam kwamfuta, wannan tambaya da kai halin yanzu ba ta yi ba. Kada ba ka manta, ni dan babban jarumi ne a masana'antar yin fina-finai ta Bollywood.
Amitabh Bachchan ne kai?
Lokacin da Amitabh Bachchan ya je bankin KYC, duk wani abu da ya cira kyauta suka bayi, kai kuma gurin hoto ke gare ka kyakkyawa. Saboda haka zan sa ya ɗauke ka a matsayin photographer.
Me kace?
Amitabh Bachchan yana cewa madauka hoto kimanin 1000 suna kiransa domin ya je wajensu. To menene bambanci na da shi yanzu? Yanzu ka fahimci magana Amitabh Bachchan?
A'a.
To amma kuma ya ce ka fahimci bayanan da na maka. Ina nufin Amitabh Bachchan yana cewa idan dai ka ɗauke yi hoto yana son a fito mai da shi da kyau. Dan kawai ka bari ni ma a fito min da nawa. Bayan ya karabi daga yanzu zan baka mamaki. Waɗannan hotunan da ka kaftan za a so su sosai, sama da mutum 1000 su ta dangwala min lakin. To yaya, do you understand me? Kwanan nan kai ma za ka zama yararren photographer.
Na ji to, amma yanzu dai ka biya ni kuɗi na tukun.
To me kuma kake da buƙata a gare ni bayan hotunan ka gama kafta min su?
Kai dan uwa, malam ka bani kuɗi na kaji yanzu yanzu nan.
Yanzu yanzu?
Kwarai.
Wai yanzu yanzu. Ba zan taba baka ba alƙura.
Me yasa to?
Kai aboki kai da na gaya wa duk duniya idan da na ɗora wannan hoton sama da mutum miliyan miliyan ne za su kalla.
To amma ni dai ka bani kuɗi na in yaso daga baya ma ta
Kai amma dai kai Ramnik. Yawa, zo nan, zo maza da sauri.
Gurin ɗaukar hoton, yana mai kamo ka ɗauki hotunan da za ka sa a wannan fim ɗin naka ne.
Kai dan labasa kana da rufi 50. Na ce ma kana da rufi 50 a jinka. Dalla idan kana da rufi 50 ka ban. Da akwai to maza ba ni, ba ni da sauri ba ni.
Ba zan ƙara zuwa gurin hotonka ba Ali. Ko na ɗauka ka neme ni. Zan je samu ɗan agurgin studio in ɗaga masa kariyarsa, ba wannan banzan gidan hoton naka da ana son taimakon ka kana ƙi ba.
To sai me, ka je mana, na hana ka ne? Na ma ƙara ganin ka gidan hoton nan sai na sa su barbaɗe ka banza.
Dumar ka ji abin da yake gaya idan na gudu Allah ya maza ya gito na ji na ji.
Ne ka zo kawai mu tafi.
Da ka bari na ɗan gaggabta mai mari. Waɗannan mutanen gaba ɗaya ba sa ganewa hamagawa. Ni ba da Amitabh Bachchan 'yan uwan juna ne. Amma ga wani banzanci da yake min, baka san Aishwarya amarya ta bace? To kafin na ƙaraso gurin watan nan da aji ta muka gama tattaunawa, kuma ba dan komai zo je na ba sai dan ya min godiya.
Jan uba, me kake faɗa ne kai labai?
Kware ma kuwa.
Wai da gaske ka san Amitabh Bachchan?
Kware ma kuwa, mutumin da hawa muna yi da hi kullum.
Na rantse na ji daɗin da Allah ya haɗa rayuwata da ni da kai. Dan Allah kar ka ƙaryata ni, wallahi da gaske nake maka.
Kai da Allah kai Amma kuma kai da Allah ba zan ƙaryata ka ba Yayi muna tare.
Na yi maka alƙawari har abada dan Allah kar ka ƙaryata ni. To yalla bai, kuma yayin da ka haɗa da Amitabh Bachchan, me madan za ta ce? Dole ka gani ma yanzu na yanti daga bawa.
Amitabh Bachchan yana cewa duk wanda ya kasance masoyansa zai kundi baya babban fim ɗin da zai hekara mai zuwa.
Yau ta ni nan ba ɗaya ne, na san ni ma za a kafta na ni wannan karan ba.
Ba dai sun san ni mai kuɗi ba ne. Daidai ne a fim ɗin da za a yi ta ce Kat. Ka san Kat ba?
Mage.
Ina Katrina. Kwarai. Ina kiranta da Kat saboda tana so na. Ɗayar kuma wadda take so na ita ce Ras.
Ras kuma?
Kai dan labaran zaman gwada ba, Rasik nake nufi. Kai sannan da ko wani lokaci ta taba zuwa tana yi min kuka, ni kuma da na ɗaya na ce ta daina yin kukan nan, ta gaya min menene abin da yake tafa da ita. Sannan ta kasa da murya ta ce tana sannan da ya kara ɗayan haɗa ta da rabin ai mata kafce ta fim ita ma. Na ce tam, babu damuwa. To amma za ta dinga kasancewa da ni a kowane dare muna ɗan hutawa. Ba fa na san maganar nan da na gaya ma wani ya ji ta.
Ina samsama wanda zai
Ka tabbata zan kara maka bayanin ta dalla dalla. To amma kuma wannan sai mun koma gida mun zauna. Bayan haka sai na gaya mata yadda aka na aminta da ita. Manya-manyan abokanai na yanzu su ne Akshay Kumar, Shahrukh Khan, Salman Khan, Ranbir, Ali, Barun da sauransu.
Yalla bai, ni dai idan babu damuwa in zama manajan ka kawai. Kaga wataƙila ni ma a haɗa ni da Sitifur ko?
Daga Manuwabar Ambala na kan samu sakonnin mutane ba adadi a wayata. Sannan kuma shahara ta tafi ƙarfin tunani na garin Mumbai. Kai ni ba bari ka ji, ka fara irgarka daga wannan lokaci, sannan ka sa ranka ka zama salon buruti. Zan je garin Mumbai sanar da kowa.
Yanzu kana so ka ce ni ma na zama ɗaya daga cikin ma'aikatan shirya fina-finai? Wallahi na ji daɗi. Don Allah yana so ya labai, kaɗan sanar da ni kaɗan daga cikin irin kafcan da za mu fara.
To ai kaftin da za mu fara yi ne irin na series ɗin nan. Yanzu haka na fara rubutun series ɗin. Kamar idan na kammala zan sanar da kai wani abu a kai.
Wai yalla bai, kana so ka ce min kai ne marubucin labarin fim ɗin? Eh?
Ka ja mako da Allah. Gaya mun wane ne rubuta Amerikan Falalai uku? Eh, wane ne?
Eh?
Kai Rasikan Jarfa jarumi ne, mashiri, marubuci mai gyara hoto. Bayan mun gama series ɗin nan, zan koma kafcecen producer saboda na rubuta labarin da babu wanda ta bayan irinsa. Na tarwatsa tarwatsan baki da kaye kaye. Dole dukkan jarumin da ya gani hankalinsa ya tashi. Kuma ka san mai sunan fim ɗin? Gansita.
Yalla bai, ni dai ina sai idan aka tayi sana a ciki in fito a irin saurayin budurwar nan muna soyayya.
Saboda kai bulkumi ne, babu wannan tsarin fim ɗina gaba da duk duniya ko da ƙaramin jarumi da ya tashi shine fim ɗin soyayya. Ni kuma idan akwai abin da na tsana ne fim ɗin soyayya. Anti ta bata mata ne sanadiyar haka. Sannan matar kawuna akan idanuwa na ta zugurguna masa wuka ta heke sa.
Me kake cewa ne yalla bai?
Me ma ba zan ce ba, wannan abin naka gaba ɗaya bai ba.
To amma kuma yalla bai, na ga matar kawun naka ya ba a cikin fim ta heke shi ba ko?
Idan ba cikin fim ta heke shi ba, baka jin tsoron haɗa ka da wata jarumar kai ma ta zugurgula maka wuka da wasa?
Jarumu ba, yalla bai. Kai amma idan dai haka ne yalla bai, ka haɗu da ƙalubalalluka masu yawa a cikin rayuwarka.
Kware aboki. To ya na iya? Aiki ma idan ka je neman ka haɗu da bala'i, rayuwa masifa, gaba ɗaya na zama abin tausayi. Sai na ji ma kamar na san ka tun a wancan lokacin da nake wancan rayuwar. Ina nufin lokacin da nake siyar da kayan gwanjo a garin Sitifur. Kai ma ka je ka kaina ba. Ka manta da wannan rayuwar, tun da yanzu ne zan koma Mumbai fara rayuwar farin ciki. Kai, abin da ya kai zai ka iya gaya min wata gaskiya. Mahaifina ya rasu da dadewa. Daga wannan lokacin da shiga wani hali bisa ga rashin sanadiyar baba. Babana mutum ne shi mai masifaffen sauƙin kai. Baya fada da kowa ballanta na tayin hankali. Mutum ne shi nan ba ɗaya wajen tausaya jama'a.
Za ka iya gaya min meye abin da ya faru?
Rataye shi aka yi.
Jar uba.
Yan fayi da makami ne suka masa haka, sannan kuma suka koya masa dukkanin kuɗaɗensa.
Yalla bai. To amma yalla bai, ka san haka ta kasance, me yasa baka rubuta wannan labari mai girma haka ba akan wannan mummunan abu da suka yi wa jigon ahalinku?
Ka faɗa gaskiya aboki. Na kuma yadda da maganarka. Sannan za a juya wannan labarin a maida yi na barayi, za ka fito a shugabansu.
Ya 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 ya. Jar uba.
Bari ina zuwa. Aboki na, wai dama ka ne ba gaya min ba, na daɗe rabon da na haɗu da kai.
Waya nake, barin sako.
Ah, to sako.
Babu damuwa, zan dawo sati mai zuwa.
Yana wajen tare da ni yanzu haka. Ah. Yana mai, maran ce take kiranka. Ina nufin ‘yan uwarka tana kiranka a gida.
Ka da Allah. Na dawo!
Kai Ramnik, ina ne ka je bayan na ce ba ka je ko ina za ka yi min aikace-aikacen gida?
Ƙwarai ce, ka ji abin da ta ce, maza ka bata amsa yanzu.
Ni ne zan yi miki aikace-aikacen gidan yau.
Kai shashasha Ramnik, wannan hamagon ne zai min aikace-aikacen gida? Obama zai iya a gidan nan.
Ke mana! Kana ki manta ke ɗin ba tamkar mahaifiyata ce.
Ko kuma matarka ba?
Inye!
Me kake cewa? Ni kamar mamanka ce. Wayyo Allah! Maza ka fece daga nan. Kai dakata!
Ah!
Ka ɗauki wannan takardun wanda na ajiye akan teburi ka tafi da su ka
To mana. Ah, yalla bai, yaushe ne zan dawo nan eh?
Yau muna ranar Alhamis ba? To ka dawo ta Alhamis ɗin kawai.
Wata Alhamis ɗin kuma?
Kwarai ma kuwa, idan ka tafi da daddare, ai da rana ne zaka dawo. Haka idan ka tafi ran Alhamis, ranar Alhamis ɗin dai zaka dawo.
Zan tsaya a wani gidan karɓi cikwatan kuɗi na a garin Mumbai. Idan dai na samu an ban su, zan dawo gobe na sassafe.
Kai daga ta, me yasa kake ga min wannan banzar magana eh? Na ce maka sai wata Alhamis ɗin.
Wai yanzu kai shaye ba ka tafi bane ba.
To, na gane.
Maza ka wuce ka tafi, ko kuma kana so mu zauna tare da kai ne eh?
Maza ka tafi ko in aura maka mamata.
Ah.
Waye ga angon mamata? O bidiyara ni, kin shiga raina, zuciya kin sace min, ina mamaki soyayyar ki ta kama ni, yaki yaki tawo, ba na san murbe da juna da ni da ke.
Rasik Rojan, wai tun 17 ga wata da ka je majami'a anya ka ƙara zuwa majami'an ne? Da a ce yau ba zan je makaranta ba da dole yau sai ka je majami'an nan.
Bidiyarani, zuwa makaranta ki ya kare saboda yana jin wani ba cikin zuciyata kwanan nan ke ma zan canja ki.
Ko kaɗan babu yadda za a yi ka iya canja ni. 7 ga wata mai kama a makaranta za mu yaye wasu ɗalibai ƙwaya bakwai. Don haka ba za ka samu komai daga hannuna ba.
Wayyo kawan mamata, me yasa kike haka ne a kaina? Dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Magana nake akan kwanan nan duniya za ta fara gwada min soyayya yayin da aka san baɗa ne a kafin cecen fim ɗin nan da jama'a suka fi ƙauna, wato drama.
Kai, da Wato fim ɗin drama, drama, drama ko? Wayo na shiga uku. Tsawon shekara 2 ina ta jin wannan tatsuniya, kullum dai haka kake ta faɗa aikin banza.
Yayin da kika taimake ni da lak rufi ɗaya kacal, ni kuma sai na shirya drama da babu kamar ta faɗin garin nan. Kwarai.
Hakurin sai ɗauki kuɗi in baka? Tun shekara 2 da suka wuce kace za ka yi fim ƙwaya ɗaya. Wato yanzu kuma drama za ka yi. Rasik Ranjan, ka manta da wani batun karɓar kuɗi domin ni ba zan taɓa iya baka ba.
Ke, tuni fa na yi magana da furodusa, mun riga da mun gama hirya labarin komi.
Ai ka daɗe kana faɗa min haka tun shekaru 2 da suka wuce. Ka gani bari in tafi kasuwa.
Bari ma ki ga, bari ma ki ga. Yanzu yanzu nan za mu yi magana da furodusa.
Shikenan sai
Alright. Alo, mai gida Raju, me abin da ka shirya dangane da diraman nan? Ka manta yau mun zo su tufar mu ni da dan wana. Yawa, turo min, turo min, yanzu haka yana cikin gidan. Wa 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 wa, shikenan daga yau na zama celebrity. Sannan kuma ka fi cejen jarumin da babu kamar sa.
Mu je.
Wai nawa ne kuɗinki? Duba min nan, ba rufi ba ne?
Ƙwarai rufi ce.
To shikenan yanzu ba ni canji.
Kai!
Ba ki da
Ya kai.
Kaga ma'aikaciyar bankin nan.
Kware mako ita ce. To amma me take a garin Sitpur? Wane ne wancan yaran da suke magana?
A tunanin ka jami'an 'yan sanda ba za su iya turo ta nan gurin mafitar ba. Ka fahimta ga rajin tafiya ce maza mafita. Kai
Kere da Allah ka tare mana hanya. Mu je.
Nan ya ce za su zo su su biyu da ɗan uwansa cikin gidan nan. Saboda haka ki shirya musu abinci mai daɗi, hallau kuma da shayi mai zaƙi da sauri.
Kai dala.
Bidiyara ni, wai baki fahimci abin da na ce miki ba ne ba. Wannan labarin guda ɗaya shi zai sa na ɗaukaka a faɗin duniyar nan gaba ɗaya. Sannan ai ta kallo na majigi.
Oh.
Basar ga suna sun karaso, sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. Barkan ku da karasowa, barkan ku da karasowa mazaunin Rasik Ranjan, Rama da Balarama, Balarama da Sim, Abbas da kuma Mastan, sannan ku da karasowa gidanmu. Yawa ku zazzauna, zauna. Ai ga baki ɗaya gidanmu ne, ku zazzauna, ku zauna. Habe sit, eh, zauna. Yawa, zauna. Yawa, labarin yadda zai kasance shi ne. Sannan kuma sunan da nake son a wallafa labarin shi ne Gansita. Kaga sauraron naka ji. Zami ne akan wani banki da barayi suka je suka fayi da makami ƙwarai.
Na miliyan 50.
Amma kana da basira ka fahimce da wuri haka. Sannan kuma wanne gabjeje ne ya kama da uban daba da za a kira yi da Gansita, wane ne ma?
Gida Gofi.
Wayyo, amma kwakwalwarka tana da sauran ja wallahi. Sannan kuma shine zai tafiya mana da harkalolinmu na miyagun ƙwayoyi. Yawa kuna ji, wannan fa abu ne na gaggawa. Yana da kyau mu yi komi da wuri. Saboda haka za mu shirya wannan abin ne akan 'yan fashin banki. Kawai me yasa ba ku sauraro na ne eh? Ta yadda za mu samu mu hanta cikin bankin nan nan da nan, sannan kuma kun san me zai faru. 'Yan budurwan nan. Wannan kashiyar mai karɓar kuɗaɗe, ita za mu bi sadaf-sadaf idan ta tayi daga gurin aiki, mu gano inda take da yan uwanta gaba ɗaya, daga nan mun gama komi. Ya kai ne ga nan, barin karaso, ina zuwa, ku zazzauna da Allah, ku zauna ba. Ban fa gama ba ku labarin ba, kawai ku dan jira ne, yanzu zan dawo.
Tun daga farko gaba ɗaya ka ruda mu.
Kada ku damu da wannan abin na farko da Allah, ku jira ne in zo mu karasa, za ku fahimta yadda na gama gaya muku.
Fashin za mu fahimta?
Wow, kai amma kai ma kana da abin mamaki, za ka fahimta mana. Sannan kuma cikin labarin namu za mu kirkiro wasu mutane guda 30 wanda aka alburuhe. Barin ka muku yayi. Ku ya sai mu dora daga inda muka tsaya, amma labarin ku ba za a yake ku ba. Kun gane, ina zuwa.
Kai. Kai.
Wannan gayan fada alamu ƙoƙarin raina mana hankali yake.
Kamata mu shiga mu bincika ko'ina.
Kai magana baki akan miliyan 45. Babu inda za mu duba mu gan sai dai mijinta ya zo mu tambaye shi.
Yawwa, daga yau fim ɗin Gansita ya samu marubuci Allah kuma da darakta, furodusa, marerin waƙa, marubuci, edita, kyamaraman da kuma jibgigin jarumi, Rasik Ranjan. To maza yanzu mu da ɗauka shayi mu shasha da sauri, a shasha shayi da Allah sha, ku ɗauka da Allah, ku ɗauka. Me abin da kuka tattauna a kai?
Miliyan 45.
Kai, me kake faɗa ne haka? Miliyan 45 ina ina ina. Ni ba gaba ɗaya ba na son wannan abin ya wuce laku da kacal. Kai haƙuri, kada ka mun mummuna.
Kada ka mai da mu ƙananan mutane. Ka ɗauko mana kuɗin nan. Muna buƙatar kuɗaɗen nan yanzu yanzu nan.
Kuɗi kuma? Waya tunanin ku bidiyo mata ta ce yasa kuke min haka?
Bidiya, wace ce bidiya? Ka bani naira miliyan 45 ɗin nan.
Wai kai dan uwa menene haka ne? Ban sani ba, ko ku ne za ku bani kuɗaɗen, amma ni bana da wani kuɗi da zan baku. Oke, shikenan kuna ji ku saurare ni. Ni ko ɗan kaɗan ma kuka bani ina so ba da.
Ka ga da kikin banza sai na shege kai da muka yi wasa ba yanzu yanzu nan. Maza.
Waya! Mama! Wallahi ban sani ba. Ya! Cika ni.
To aka fara tun daga yanzu?
Ke dakata! Suna ina eh? Tambaye ki nake, suna ina? Maza ki bani miliyan 45 ɗin nan. Idan kuma ba haka ba zan sheke ki yanzu yanzu nan. Mama!
Matsa da wukar. Me wannan? Maza ka sanya ta a cikin aljihu. Ka saurara. Duk fim ɗin da aka ce za a kashe lak miliyan 45, wannan ai hauka ne. Bai dace a ce an yi amfani da ƙananan wuƙaƙe kamar wannan ta hannunka ba. Sam sam bindigogi ya kamata a ce an yi da su.
Ka ji me take?
Ka ja man girman da girbe man baki. Idan da har baki je kin ɗauko kuɗin nan ba sai na sheke ki yanzu yanzu nan.
Wa za ka shaƙe? Wace za ka shaƙe? Wace ce kake gaya wannan magana? Wai wa ma za ka sheƙe?
Ke surutun ki yana nema yawa.
Kai hamago! So kake in kawo? Ma'auni na zan kawo ma? Da wannan dan uwan naka nake magana. Da Allah matsa da baya, ban zo kanka ba.
Me?
Na rantsa yanzu yanzu nan zan ku tafe ki. Maza ki je ki fito da kuɗin nan ki bani sun je kawo mai gidana yanzu yanzu nan.
Duma du gode ma.
Ai kaga dan fashi. Magana gaskiya, ni kaina makaranta ta tana buƙatar irin waɗannan kuɗaɗen da gaggawa. Ko ka san cewa wani sashi daga cikin makarantar mu saboda ƙarancin kuɗin da muke da shi an kulle shi?
Ke kashiya, ki daina wani boye-boye, ke ce wadda muka gani a cikin banki.
Bidiyo kuma ita ce kashiya a banki?
Kwarai.
Kai da Allah! Ni malamin makarantar firamaren Kallibi Tattalaba Mubawalance.
Da Allah daga zaro wannan shirman naki.
Ranar ba ke ce a cikin bankin ba.
Wace rana?
Ranar da aka yi fashe na mana.
Wani fashe kuma?
Ba ke ce a kanta da kike ba mutane kuɗi ba.
A'a.
Kai kuma ka tabbata ita ka gani a cikin bankin?
Rufan baki. Ke, wannan fa ranar da kuka yi magana da mai gida na lau kika ɗauki kuɗaɗe kika bashi. Kamata ya mu kwamishe ta, mu ɗauke ta mu kai ta gurin mai gida.
Minti ɗaya, wai daga ina ne kuka zo nan?
Rufan baki.
Daga Mumbai muke.
Kun tabbata ita ce wadda kuka gani, sannan kuma ta ɗauki kuɗi ta danka muku a hannunku kuma a cikin garin Mumbai?
Ƙwarai. Ba ke ce kika kwashe miliyan 50 ba kika ba mu miliyan 5 kacal?
A'a.
Kamar ya a'a, ke a tunanin ki mun manta ne?
Ya
Wannan sauran wannan da kike shi ma. A ranar kina cikin bankin, kuma shi ma wannan makon yana cikin bankin, ni ma yana cikin bankin, kai ka tuna mata mana.
Ka tuna?
Me?
Ka taɓa ɗauka ta ne ka kai ni garin Mumbai?
Wai ke?
Da Allah ka tuna, watakila wani lokacin ka taɓa ɗauka ta.
Kin ga da Allah ki ga musu gaskiya, babu wani abu da ya sani su tafi su rabu da mu.
To, to, to. A'a.
Ka ji ko?
Ni ban ma taɓa zuwa garin Mumbai ba.
Wani abu yana shirin faruwa. Ku saurare ni, idan dai har kuka kuskura muka gano wani abu akan kuran ku sai ya ɓace.
Babu wani abu da za
Maza karfan baki, ko za ka yi wani abu da ka sani akai eh?
Baki na ne fa na ki magana.
Shiru da Allah. Idan dai kuka kuskura wannan magana ta fita gurin jami'ai.
Na rantse ɗaya bayan ɗaya sai mun sheke ku. Maza ma mu shafce.
Su ɗin su waye? Na kasa fuskantar komai.
Babu wani abu da na sani a kansu. To amma Bidiya, labarin na fannin na rubuta canja shi ya zama dole. Kwarai.
Ina ji.
Mai gida, mun ga kashiyar nan a Sitfur.
Kai baka da hankali ne.
Mai gida, da gaske nake ma ba ƙarya ba. Ta canja komai nata, aikinta da kuma gidanta.
Ka daina wannan bazanci, sannan ka ce wayan nan.
Yalla bai, tunda baka yadda da ni ba gashi kil zan ba ku yi magana da shi. Ungo.
Yalla bai, ni nake magana. Ta ce mana ita malaman makarantar firamare ce. Har cikin gidanta mun shiga. Yanzu haka muna ƙofar gidanta tsaye.
Wayyo Allah, kai bandiya, ka binciko inda ma'aikaciyar bankin da take.
Yalla bai. Tana zaune da wannan dakikin mutumi, kuma ka sani yalla bai mai matakar gundura ne.
Kuma kana ji mai gida? Ya ba mu labari akan wani fashi da makami irin wanda muka yi sak. Sannan kuma da mutum 30 din da aka yake.
Yalla bai, wannan kashiyar ba tana cikin garin Mumbai.
Idan kuma tana nan, to ku tsaya a can, zan kira ku.
To mai gida.
Yana nan tabe.
Hello? Hey!
Kai malam, akan waya kwalli ɗaya shi da kake ta wannan jajircewar?
Ba kan waya ba.
La ilaha illallah.
Ba kuka zaki ba. Kaddara zaki ɗauka.
Amma ka tabbatar da ya mutu.
Assalamu alaikum.
Ashe dama yaudara ta kika yi? Kika sa na zuba wa yaron nan guba a abinci ya ci domin ya mutu. Gashi nan yanzu bai mutu ba sai ma lafiya da ya ƙara.
Ɗana Mahmud zaki kashe? Lallai na yadda ni ma zaki iya kashe.
Ni maganar da hankali zai ɗauka.
Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane. Kin san zan zo gidan nan ne a banza kuma na koma a wofi.
In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is stupid. The glittering danger.
Ka san an ce baƙonka annabinka.
Na rasa wace irin kafiyar tsiya ce da ke yarinyar nan.
Ba zan iya auren Mahmud ba, saboda ni ina da mijin da zan aura.
Ni ban taɓa santa ba, kuma ba zan taɓa santa ba.
Spoilt brats contract a habit of annoying quite wantonly those who have charge of them, and seem to measure their own sense of well-being not by what they do, but by the degree of reaction they can cause.
Kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory su ne suka takarkare suka kawo muku fim ɗin da suke da tabbacin ya fi waɗanda suka kawo muku a baya.
Baka ɗaya daga cikin irin mutanen da bacci zai ƙaurace wa idansu, musamman ma a daidai wannan lokacin da ake ciki.
Ba bacci bane ƙaurace ni na ƙaurace wa bacci.
Mai laya.
Shiryawa Abba Kabugawa, ɗaukar nauyi Sultan Film Factory. Ba da umarni Husaina Ali Muhammad.
Haukansa. Mai laya.
Yana nan, yana nan, yana nan, yana nan, yana nan.
Kai dai buga ganga, Mubarak Dutse, sautin waƙar ango saki ganga. Ina kake ne da ya ba maka kada ce ango. Mai ƙarya ce za ta ce maka ba ta cin rogo. Ka karɓi diyar da ta yarda gidanka ta yau zango. Idan kyauta ne ana duka baka yin dango. Aure na da daɗi ba zan so alkawari ba. Baki mai lashe-lashe bai mance sinadari ba. Ka ƙyale diyan kuka mai jawo uwa jifa. Riga ta tsiya karkayar da jikinka kaɗan yafa. Idan ba gashi ya kai da yawa ba a tsifa. Miƙo hannunka da na ta haɗa shi ku tattafa.
Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya.
Na gode da wannan ƙudurin taki.
Dankali, ashe abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa, a bakin wawa akan ji magana, abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba.
Na shiga bayan gida na yi alula na fito na tarar da ita. An yanka ta ban san daga ina aka shigo gidan nan aka aikata haka. In dai ba aljanu ba ne babu mutumin da zai zo ya shigo gidan nan na kulle ko ina a ce haka ta kasance wallahi.
Baka da mafita amma tabbas kai kashe matarka.
Shi ma sai an kashe shi Allah. Ai dole ne yadda ya kashe min ƴata babu abin da zai hana shi ma ba za ka yi ba.
Wallahi ɗana Amar ko kiyashi ba zai iya kashewa ba. Balle kuma matarsa Sadiya wallahi ƙarya ake masa.
Ni na kashe matata da hannuna.
Wannan da me yayi kama tunda bayan tiya akwai wata caca.
Ango, na ce ango ne, ango, na ce ango ne.
Ango.
Idan kika tursasa ni sai dai in faɗa miki ƙarya.
To ai shi shaye-shaye ne kawai illarsa. Shaye-shaye ita ce hanyar farko da take ingiza mutum wajen aikata manyan laifuka, ciki kuma har da kisan kai.
Ita ce ta gan shi ta jajirce tana son shi, ko ko a'a shi ne ya ganta ya jajirce yana son ta, ko ko a'a an haɗa su aure ne.
Objection mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda ake zargi.
Ango, ango, giga maga kenan, wai maza auren maza, hukuma tana tuhumarsa, mutan gari suna zunɗansa, an kaɗa an raya, an kasa sanin gaskiyar lamari, amma fa inda ta siriri nan take tsinkewa. In ana cin ɓaure a bar tona cikinsa. Shiryawa Abba Kabugawa, ɗaukar nauyi
Abdulrazak Sultan,
bada umarni gwani na gwanaye haziƙin darakta.
Hussaini Ali Muhammad bin Ali. Ango, Ango.
Ku tare mu a kasuwa.
Barka dai Rasik, kai ne ka zo nan da safe haka?
Kware ma kuwa, Gujarat Mall, gurin sai da kayan awa 57.
Menene abin da ka zo mu tattauna eh?
Eh, na zo mu tattauna akan Islam. Ina son na shirya wata kafceciyar drama a garin.
Da gaske?
Kuma sunan da zan yi amfani da yi ba irin suna ne wanda kowa ya sani ba. Habawa sai ma ka ji.
Kai abokina Rasik, da wannan dariya kake.
An wa mashi kake?
Wallahi kalau nake.
Ba ai wannan sakona ba.
An rufe bankin ne kwana 3 da suka wuce, sai yau aka samu aka buɗe.
Ka duba littafin ko?
Kwarai yalla bai, amma zan kara duba yanzu yanzu nan. Kana ji dan uwa Rasik, kwanaki 5 da suka gabata barayi sun je wani banki sun yi fashi a ciki.
Me kake faɗa ne eh?
Kware ma kuwa, sunan nan bayin gofi sun yi wa kashe barazana da bindiga akan ta basu miliyan 50.
Karo miliyan 50?
Kware ma kuwa, kashe ga wata ce bare ga watanta. Kalli ka ga.
Bidiya?
Kai ina Rica?
Kai dalla, wannan mata ta ce Bidiya.
Na ce maka Rica Marfatiya, ƙawata ce ta hakika. Ta kasance a koda yaushe tana da burin ta taimaka mutane, musamman ma idan a bankin su kake ajiya. Kaga kamar ni, idan asusu na ya kasance babu komai, takan taimake ni ta zuba min wasu kuɗaɗe masu yawa. Ka je ka ce ni na turo ka, na san za ta iya taimakon ka da wani jarin ko kaka yake.
Rasikal yana son ganin kashiya ta banki. Kafin na fara yin shooting ɗin jibigegiyar drama ta, idan yana son bakin ciki da damuwa ta ya yaye, dole ta bani karo 5 a cikin karo miliyan 50 ɗin nan. Kaga zai rage mata saura miliyan 45. Ko iya waɗannan kuɗin kaɗai na samu sun ishe na yi manya-manyan fina-finai guda uku. To yanzu me abin da ya kamata na yi, jarumi Rasik Ranjan? Fashin ni ma ya kamata in je in yi a gurin bankin gurin kashiya koko? Da wannan naira miliyan 40 ɗin fa da ake magana a kai, zan zama shahararren actor da babu kamarsa, darakta da kuma furodusan zamani. Eh, me ya kamata na yi?
Hello?
Alo!
Wai.
Tambaya kike waye? Yeah. Ko zazzabo ne, sannan kuma ni gabbar ne, sannan kuma uban daba dumish dabban. A lokuta da dama kuma na kan haukace kamar singam, bakin san uban daba gofi ba. To ni ɗin nan ni ne babban mai gidansa. Kina ji na? Ina buƙatar dunkulallun kuɗaɗe a gurinki, rufi miliyan 45. Kuma kada ki kuskure ki tsaye ki ce za ki mashi na irin na banzaye. Kuma ki sani lokaci zai fara daga yanzu yanzu nan. Da misalin ƙarfe 11 na dare. A gabas da gidanki kuma. Da akwai mutane na tartare da kuma rickshaw suna nan a bayan gidanki. Saboda haka ki zuba karo miliyan 45 ɗin nan a cikin jakunkuna. Ki kawo madakatar plastic. Sannan idan za ki kawo ki tuttuso riga a cikin jakar. Sannan idan kika kuskura ki kawo wannan kuɗin, ki sani zan kulle duk wata hanya da za ki bi domin tsira. In saka miki katotan bom, bom zan saka miki. I tashi da ke gaba ɗaya. Alright, kin fahimta ba? Kuma saura ki tona min asiri. Ki saurare ni cikin da ke lokuta guda huɗu. Sai na tarwatsa rayuwarki. Ko ku kina da mafita ne eh? Mazar zore ki ƙoƙarin haɗa karo miliyan 45 ɗin nan. Idan kuma ba haka ba. Yar uwa, me kuma zaki da wannan jakar kuɗin?
Ka ɗauki jakan nan ka tafi abu gidan ƙawata Manjirit. Mun riga mun gama yin magana da ita, kaji?
To amma me yasa haka?
Ka ga Finku, saboda wani abin zai iya faruwa. Wannan kuma jakar kayanka ce. Na rubuta maka adireshin gidanta da kuma lambar wayarta a wannan takardar. Sannan na tanadar maka mota, kana sauka a tasha Abu. Ka kula da jakar nan sosai a lokacin da za ku fita daga Manjirit. Abin da ke cikin wannan jakar, karatunka ne da kuma rayuwata. Maza ka tafi.
Sai an jima, yar uwa.
Sai an jima.
Da maru fataru, du maru maru fataru, fataruru, mataru fataru, maru fatu. Alo!
Yalla bai, Richa Marfitiya ce take magana. Ka gane ni? Kashe wannan bankin?
Ayo, yar uwata, dama yanzu kina cikin wannan duniyar tamu. Yaya ake ciki yanzu? Gaya min maza, menene ya faru?
Yallaɓai, wani mutum ne yanzu yanzu ya kira ni. Shi ma yana cewa zai karɓi wani kuɗin daga gare ni. Wai har cewa yake idan ban bashi kuɗin ba zai samu bam ya tashi da ni.
Abin mamaki, yanzu kuma waɗannan mutanen da abin da suke faru maka kenan, eh?
Yallaɓai, na kasa fuskantar ta yaya ake wannan abin yake faruwa. Me yasa ni kaɗai ce lallai suke tambaya kuɗi?
Kwarai, dan gashi nan kina magana cikin mutuntaka.
Magana gaskiya yallaɓai, na yi matuƙar jin tsoro. Sannan mutumin da ya kira ni, yallaɓai, ya ce zai zo gidana ƙarfe 11 dare.
Haka ne? To yi kenan, kada ki wani damu, kin ji. Kafin hakan ya faru zan turo manya-manyan jami'an sojoji domin su zagaye gidanki su kula da ke. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ni kuma na miki alƙawarin gabaki ɗayansu za mu bi su mu kame su, babu wanda zai tsira.
Shikenan, na gode yallaɓai.
Shigo mai gida, shigo nan ne.
Ta yan wani na fece makaranta.
Kai!
Me? Ina wannan yarinyar take? Kaga. Idan kun zo nan ne domin ku karɓo ‘'ya'yanku fom ɗin makaranta, ba zai yiwu ba, saboda haka maza ku shafce, hutawa take. Waya! Me yasa kuma kaman wannan hukunci? Saboda kawai na faɗa ma gaskiya maka yadda ma. Madam! Wasu sun zo suna son su tattauna da ke.
Karam ne, maza ka je ka ɗauko wannan takarda.
Wayo Allah mama!
Allah ma albarka. Da ka gani sai kake ganin kamar mamaka ce ko? Ka ga wani abun mamaki. Dama hakan takan iya kasancewa. Sai ka ga wani ya yi maka kama da wani naka. Wannan abu ne da ke faruwa a ko'ina.
Ah, kai.
Ah, kai kuma yau kun ƙara dawowa. Gaskiya wancan lokacin kun fafata da yawa. Yau dai ku zo ku zauna ku sha alawa kan ku tafi. Domin na san dole daga nesa kuke.
Ke shiru! Kin san wane ne ni? Gopi. Gopi Jeswal. Eh? Shin kin san ni?
Kai malam, ni ban taɓa ganin ka ba ma sai yau.
Kyan shiru, kana ka yarda da wannan magana banzan da take maka mai gida.
Wannan waƙe ne. Karen sautin waƙe yana canja mutum a lokaci ɗaya. Ta yadda za ka ga murmushi a kan fuskarsa.
Malama, duk wani abu akan fuskarki ne. Akan fuskarki. Fuskarki ta yi kama da ta wannan yarinyar da nake nema. Kinga, zan baki miliyan 2.
Wayyo, gudunmawa? Dama gaskiya makarantar mu tana buƙatar tallafi. Ka san tun 7 ga wata ya kamata a ce mun yaye ɗalibai, amma har yanzu suna zaune a cikin makaranta.
Amma su ɗin sun yi.
Ba wani mataki da basu cika ba. Saboda wannan karamci da kace za ka yi mana ya zama dole ni ma na kyauta ma. Ban minti 2 yanzu haɗa maka wata miya ta musamman ka sha ta.
Amma wane ne tambaye ki miya? Waye tambayi miya? Ba na buƙatar shan wata miya. Kinga, zo mu je, zo mu je. Zo na. Idan kika amince ke ce ma'aikaciyar wannan bankin, zan baki miliyan 5.